Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ne kuma mai gabatar muku yau da kullum Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu kuma danna mana subscribing da liking da comment domin ci gaba da kawo muku wannan littafi namu. Bismillahirrahmanirrahim. Saboda wannan mugun dafin kibiyar da ke jikinsa, akasarin mutane da irin wannan dafin ya shiga jikinsu ba sa wuce sa'a 3 a raye. Amma shi Ansar sai ga shi ma ya kwana 2 a raye, a lamarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a sansanin. A ranar da abin ya faru ne Inzagi ya kirawo Kamzar da sauran manyan dakarunsa na yaƙi su shida. Ya kaɗaita da su, ya dube su ya ce, "A cikinku wane ne ya kai wa Ansar hari a cikin ƙorama lokacin da Sazina take yin wanka yana ba ta tsoro?" Ko da jin wannan tambayan sai su Kamzar suka kama kallon junansu, aka rasa wanda zai ce ƙala. Sai Kamzar ya ce, "Haba ya shugabana, ya za a yi a ce wani daga cikinmu ya yi yunƙurin cutar da bawan nan da ka 'yanta?" Inzagi ya ce, "Shi kenan, wannan zama na ƙarshe, domin idan na kama mutum a karo na biyu sai na yi masa hukunci mai tsanani." Yana gama faɗin hakan sai ya kira wani barde wanda ake kira Matago. Suka kaɗaita, ya dube shi ya ce, "Ya kai Matago, kai ne masanin inda ake samo magani na kowace irin cuta a duniya. Ina son ka samo min magani inda dafin da ke jikin wannan yaro Ansar ya sha ya warke sumul kafin mu isa birnin Zambil." Yayin da Matagu ya ji wannan buƙata ta Inzagi, sai ya yi shiru yana tunani, sannan ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Idan har ana so a samo maganin irin wannan dafin, dole sai an je dajin Mayu. An yi farautar tsuntsun da suka sa masa maita, an yanka shi, an ciro hantarsa, an gasa ta, an baiwa wannan yaro ya ci. Ya shugabana, ka yi sani cewa daga nan zuwa dajin Mayu tafiya ce ta sati 2, kuma sai da babban mafarauci da kuma babban matsafi za a iya shiga dajin Mayu a samo wannan tsuntsu." Inzagi ya jinjina kai ya ce, "Yanzu tafiyar sati 4 ce ta rage mana zuwa birnin Zambil. Lallai zan haɗa ka da matsafi da mafarauci ku yi wannan tafiya a sirrance ba tare da kowa ya sani ba a sansani. Nan kuwa ku kawo magani a cikin sati 2 da kwana 2 kacal kafin mu isa birnin Zambil ɗin." Matagu ya risina ya ce, "Ya shugabana, za mu yi iya ƙoƙarinmu, amma fa wannan aiki ne mai matuƙar wuya da haɗari, sai dai idan abin bauta ya tallafe mu." Inzagi ya ce, "Abin bauta yana tare da masu niyya na alheri." Matagu ya yi wa Inzagi sallama ya tafi, sai ga Kanzar tare da waɗansu dakaru kimanin su 40 sun dawo sansani bisa dawakai. A sukwane suka iso dab da Inzagi, suka ja linzamin dawakansu, suka sauko ƙasa, suka zube ƙasa suna masu sunkuyar da kawunansu ƙas. Kamzar ya ɗago kai ya dubi Inzagi ya ce, "Ya shugabana, mun bi bayan dakarun da suka kawo hari, amma sai muka neme su muka rasa. Duka inda ya kamata mu duba mun duba ba mu gansu ba." Inzagi ya ce, "Ai dama na san ba za ku gansu ba, saboda akwai munafukai a cikinmu waɗanda suke son su ga bayan wannan yaro Ansar. Babu komai, zan yi nawa binciken na musamman. Duk wanda na kama da laifi sai ya fuskanci hukunci mai tsanani. Ku je ku huta, idan kuka ci abinci dare akwai gasa da na shirya ta tseren gudu." Kanzar ya ce, "Godiya muke ya shugabana." Yana gama faɗin hakan ya juya shi da waɗannan dakarun suka nufi can inda tantin nasu suke. Inzagi ya bi su da kallo cikin alamun rashin yadda, sannan ya juya ya shige cikin tanti.
A lamarin Kanzar da waɗannan sauran dakaru kuwa, lokacin da suka nufi inda tantinsu yake, sai mutum uku daga cikin dakarun suka bi Kanzar izuwa cikin tantinsa, suka kaɗaita da shi, suka zauna a cikin nutsuwa. Kanzar ya dube su ya ce, Me kuka fahimta dangane da wannan gasar ta tseren gudu wacce Inzagi ya shirya za a yi yanzu? Ko da jin wannan tambaya, sai ɗaya daga cikin dakarun uku mai suna Sharas ya ce, Ya shugabana, ni abin da na fahimta shi ne Inzagi ya shirya wannan gasa ne domin yana zargin cewa waɗanda suka kawo Sazina da Ansar hari a cikinmu suke. Yana so ya ga iyakar ƙarfin gudunmu idan ya kai na waɗanda suka kawo harin, saboda haka ba za mu taɓa nuna ƙarfin gudunmu ba. Ko me zai faru ya shugabana, ka sani cewa ranmu da lafiyarmu duk fansa ne a gare ka, don haka ba za mu taɓa bari asirinka ya tonu ba. Sa'ad da Kamzar ya ji wannan batu, sai murna ta kama shi, ya yi murmushi ya ce, Ku tashi, ku tashi, ku tashi ku tafi zuwa cikin tentinku. Ku fara shirin tunkarar wannan gasar. Nan take su Sharas suka miƙe tsaye suka fice daga cikin tentin Kanzar. A can tentin Inzagi kuwa, Sazina ce take ta jinyar Ansar. Da aka kawo abincin rana, sai wata kuyanga ta taimaka mata suka kwana. Ansar suka tashe shi tsaye suka ɗura masa abinci, sannan suka ɗura masa ruwan magani ya sha. Abin da ya tayar da hankalin Sazina shi ne Ansar dai ko buɗe idanunsa ba ya iyawa, kuma abinci da magani ma ɗan kaɗan ne take iya shiga cikin jikinsa. Inzagi na gefe ɗaya a zaune yana cin abincin dare. A wannan lokacin da Sazina da kuyanga da ke kula da Ansar bai san Sazina sun gama kula da Ansar sun kwantar da shi, sai ita ma kuyanga ta fice daga cikin tentin ta bar Inzagi, Sazina da Ansar a ciki. Sazina ta je ta ɗauki nata abincin ta fara ci. Tsawon ɗan lokaci ɗayansu bai ce uffam ba har Inzagi ya kammala cin abincinsa, ya miƙe tsaye ya fara shirin fita don gabatar da gasar gudun tseren da ya shirya. Kawai sai Sazina ta dube shi ta ce, Ina son ka, ka ba ni dama na shiga wannan gasar da ka shirya ta tseren gudu. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da comment domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafin namu mai suna Gimbiya da Bawa na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Yusuf Kwacha nake ta gabatar muku da shi yau da kullum. Mun gode.